الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التكبير، التكبير. To Allah Ubangiji ya yi mana isowar malam. Malam ya taso tun daga garin Abuja, kuma ashe duk wayan da muke malam ya kudindine ne ya ƙi haska mani ne, ashe yau da safen nan shine ya taso tun daga Abuja ya zo. To kun ga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wallahi ya ce ba a gida ya yi sallah ba, tun ƙarfe 4 na dare ya fito daga gida. Saboda ni na duba lokacin dan ina tahowa ai da safen. Na san tun da na gan shi ƙarfe 11 saura, dan ma sun ɗan yi suna ta yawo da mashin ba su gane wurin ba. To na san tun da ya zo a daidai wannan lokacin ba ƙaramin sauri ya yi ba. Dan ni ma wani lokacin in dai zan taso sai dai in yi sallah a area 1. In taso tun daga area 8 in yi sallah area 1, sannan ana sallamewa, sannan in shiga mota in kamo hanya in zo Zuba, daga nan in taso. Malam, muna maka barka da zuwa. Malam Usman Hamza Albayan, to yau ya iso, mu ma bayanan da yake bayyanawa, to muna roƙon Allah Ubangiji ya bashi ikon kuma ya bayyana mana su a wannan wuri. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Malam jajirtacce ne da kuke ganin shi nan, yau mun yi babban kamu. Wurare daban-daban za ka riƙa ganin karatuttukan malam, kina bin social media da ina ne duka za ki riƙa ganin karatuttukan malam. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi, yanda ya zo mana lafiya muna roƙon Allah Ubangiji ya maida mana shi gida lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abin da ya zo mana da shi Allah Ubangiji ya ba shi ikon sauke nauyin, mu kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗauka kuma mu yi aiki da shi. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Da haka in Allah ya so ya yarda, yanzu ba da ɓata lokaci ba, in Allah ya so ya yarda zan miƙa ma malam abin magana domin ya zazzage mana abin da ya zo da shi, kuma in Allah ya so ya yarda mu yana gamawa nan insha Allah za mu wuce wajen iyaye maza, mu je furi huɗu ba su ma masallacin Juma'a su ma maza a taba masu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓo mana alkhairi. Ga alaramma nan wanda zai dafa mashi wajen ayoyi, ga kuma Malam Faisal shi ma tun daga anguwan Dosa ya taso ya hango za a yi wannan karatu ya taso ya zo, shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi. Da mu da ku duka Allah ya tattara mu ya ɗura mu ya kuma zazzage mu a gida na aljanna. Don haka akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمون ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله وأهل الأرض أهوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهوى فأقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka. Mun haɗu munasaba na karatu na 'yan uwa mata a wannan gari na Maraban Jos, a wannan anguwa mai tarin albarka, ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu kuma abokina aminina Fadilatu Sheikh Jamil Tahir hafizahullahu ta'ala. Mun haɗu kamar yadda malam ya faɗa a ga lokaci a kun taru tun ɗazu kuma na iso a ƙurarren lokaci. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana mu da ku baki ɗaya. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi, da masu taimaka ma baki ɗaya Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma iyaye mata Allah ya saka muku da alkhairi. Domin in ba kwa ba da gudunmawa ta fuskar haɗuwa da taruwa da yin ƙoƙari, wallahi ba za a kai ga wannan nasarar da ake kaiwa ba. Kamar yadda ku sani, na san kun san fuskata, ni ma na san wasu daga cikin taku, domin na zo wannan masallacin, haka ne ko? Kuma ran da na zo na farko na gaya muku cewa ni kaina ɗan garin nan ne, dan ina da malami a garin nan, ina da shugaba wanda mun kai kusan shekaru kusan 10 tare da shi, wanda yana garin nan yanzu haka yana kwanci bai da lafiya, Malam Muhammad Adam shugaba, Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Jinyar da yake fama da ita kusan shekara 3 kenan yanzu haka. Muna roƙon Allah ya sa wannan jinyar da yake ta zama sanadiyar gidan shigar shi gidan aljanna da sauran marasa lafiyar mu baki ɗaya. Akaramakallahu, mai maudu'i ma?
Najeriya, Najeriya hankalatu wa luratu.
Yau saboda shi malam shi ya rubuta maudu'in, da haka ni ne dan mun ma wahalan maimaitawa, shi yasa na so in faɗa da bakinsa.
Najeriya hankalatu.
To idan aka ce Najeriya hankalatu wa luratu, ba wai Najeriyar ake magana ba, ana maganan mutanen da ke cikin Najeriya. Domin ita Najeriya wani suna ne kawai, in hiya illa asma'un sammaitumuha, yawa wani suna ne kawai da 'yan Najeriya suke kiran Najeriya da shi, amma ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da sunan wata ƙasa Najeriya ba. An gane ai. Garin da muka san sunan shi a Ƙur'ani Allah ya faɗi sunan shi shine garin Makka. Aran maka san ayar ko? Ayar da Allah ya ambaci Makka.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Na'am, kun ji Makka jama'a? Kawo mana guri na biyu. A takbir.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركة.
Ana ce mata Makka, ana ce mata Bakka. An gane ko?
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, ya'ani Makka. An gane ko? Can kuma inda ya fara kawowa nan ma Allah ya ce wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata. Sunan Makka ya zo a Qur'ani ko bai zo ba? Shi yasa Allah ya rantse da Makka saboda darajarta da kimarta. Allah ya ce la uqsimu.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد.
La uqsimu.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Kaga da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la uqsimu bi hadhal baladi. An gane ko? Wannan garin da Allah ya ce ba sai na rantse da shi ba, ko kuma ina rantsuwa da wannan garin, kamar yadda malaman tafsiri suka tattauna akai. Wanne gari ake nufi? Wanne gari ne Allah ya rantse da shi? Maraban Jos, Kaduna, Najeriya, Afirka, eh? Kaga wannan ba da su yake ba, Allah da garin Makka Allah ya rantse. Wannan yasa a cikin garuruwa ita Makka ita ce garin da tafi kowane gari mai falala da daraja da matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga ina muke kallo mu yi sallah? Ka gani ko? Muna kallon Makka za ku ce. Ko? Don wasu yamma suke kallo, wasu kudu suke kallo, wasu arewa suke kallo. Amma kowa ina yake kallo? Ka'aba. Ka'aba tana ina ne? Ita ce awwal baitin kamar yadda Arama ya karanta. To don haka ita Najeriya, 'yan Najeriya ne ko Turawa suka sanya mata wannan suna ake kiranta Najeriya. Wannan topic da malam ya ce Najeriya a hankalta kuma a lura, to yana nufin da 'yan Najeriya ne. Kowa ya shiga taitayinsa ya koma zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala. To a asali kiran ya kamata ya zama zuwa ga ba ma sai ɗan Najeriya ba kawai. Duk duniya kowa ya kamata ya ƙara shiga taitayinsa kuma ya mai da hankali. Ya kuma lura, kowa ya tsaya ya lissafi. To amma me yasa malam ya keɓance Najeriya? Ba dan ƙabilanci ba ne. Ba don nuna ba ma tare da wasu al'ummar da suke sauraron mu ba ne a wata wajen ƙasa, sai dan irin ƙalubale da kuma halin da ƙasar mu ta Najeriya take ciki. Halin da muke ciki da irin ƙalubalen da ƙasar take ciki ya zama wajibi ga duk kowane irin ɗan Najeriya, sawa'un maza ko mata, yaro ko babba, ya shiga taitayinsa, ya shiga cikin hayyacinsa, ya tsaya ya natsu ya kallon makomar al'umma da makomar ƙasar. Wajibi ne wannan. Ka tsaya ka natsu, wai ka riƙa tunanin wai makomar ƙasar nan za ta kasance. Idan a tafi a wannan yanayin da ake ciki na rikicewar al'amura, na farko dai zaman lafiya ya yi ƙaranci, ko ma ka ce babu shi. Na biyu, abubuwa sun yi tsada na rayuwa.
Duk mun yi yaushi.
Na uku kuma, dama in sun yi tsadar akwai abin saye da sauƙi, to babu kuma abin saye. Hanyar samun kuɗin kuma ta yi ƙaranci ba ta. Masu sana'ar kuma daga cikin masu samun hanyoyin abin da aikin gwamnatin, to tsadar rayuwar ya sa ɗan abin da kake samu da yanzu ba zai ishe ka rayuwa ba. To wai kuna ga in an tafi a haka za a iya shekara 1 a wannan yanayin? Za a iya shekara 2 a wannan yanayin? Za a iya shekara 3 a wannan yanayin? Za a iya shekara 4 a wannan yanayin? To ballantane al'adar ƙasarmu shine duk gwamnatin da ke mulki in kaga ta saki mulkin nan sai ta shekara 8. Akwai yiwuwar mu shiga hankalinmu ko bai kamata ba? To
A malam ya kira 'yan Najeriya, ni kuma zan ƙara takaita maudu'in zuwa ga mata. Kun ga wannan yanayin da ake ciki? Duk yadda maza ke shan wahala, mata sun fi su shan wahala. Da gaske ne ko ba gaskiya bane?
Ko ba haka bane?
Duk yadda maza ke shan wahala, mata sun fi su. Don haka mata yanzu su suka fi dacewa da su shiga cikin taitayinsu da hankalinsu. Ki tsaya ki ƙara nutsuwa, ki san me kike yi a wannan yanayin da ake ciki. Duk jarabawa in ta zo ta fi wahalar da mata, ta fi cinye mata. Kun san matsalar shine ko yaƙi ake maza ake kashewa sai a bar mata. Wai dan an kashe namiji an bar mace fa ba wai an ke kin samu sauƙi bane, an jibga miki kaya ne. Yanzu ku je yankin Zamfara, ku je yankin Katsina, ku je yankin Kebbi, Sokoto, Niger, ku ga mata 'yan gudun hijira. Za ki ga mace da yara bakwai. Ita wannan matar an kashe mijinta, an kashe babanta, an kashe yayanta. Duk duniya yanzu ba ta da wani namiji ɗan uwa. In ma akwai sai ɗan ƙaramin autan ƙaninsu wanda aka bari ba a kashe shi ba. Ga ta nan sun haɗu su wajen 10, ba yadda za ta yi ta rayu. In accident kiga an yi a mota a hanya, sai kin ga idan an mutu matan uku ne, maza sun kai bakwai a motar. Wannan mazan mutum bakwai kuma sai kin samu kowannensu yana da mata, ƙila ko ɗaya ko biyu, kuma yana da 'ya'ya mata. Yanzu shi ya mutu ko su su mutu, wa aiwa mutuwa? Idan an shiga tsananin rayuwa da ƙunci, to mata su suka fi kowa wahala a cikin wannan yanayin. Don haka kuma lokacin da ake cikin yanayi muke ta muku kira, shi yasa muka fi mai da hankali akan mata lokaci ko lokacin zaɓe, saboda ƙuri'unku sun fi na kowa yawa, kun fi kowa yawa cikin al'umma. Ina daga cikin abin da ke bada hatsari yanzu, in an yi haihuwa bakwai a anguwan nan yau, in Allah da in kin zo sai kin samu shida duk mata ne, ɗaya ne namiji. Wannan ma ya kamata ya rika bada tsoro. Kuma mazan sun yi ƙaranci, kuma masu mata ɗaiɗai su suka fi yawa. Duk ga sunan su Malam Jamilu Tahir, ko irinmu masu niyya ɗin ma, tunda aka shigo wannan subsidy sai na ce to a ɗan dakata, sai na ga yadda za a abun nan,
Sai taliya ta sauko.
Saboda na gidan ma a samu a rabu lafiya. To a takaice, ya ku iyaye mata, muna da nasihohi zuwa gare ku a wannan halin da ake ciki. Ya zama wajibi ku hankalta da irin yanayin da ake ciki. Ƙa'ida ku sani, sunna ce ta Allah maɗaukakin sarki ya kawo jarabawa. Idan an waye gari mijinki yau babu, ba abin da za a ci, babu na magani, babu kaza, ki sa ma rayuwarki ki tana cewa ana karantar da ku a makaranta, daga cikin sunnar rayuwa akwai jarabawa. Yadda da jarabawa, da haka ku yi haƙuri, ku samu zuciyarku haƙuri a tsallake wannan yanayin. Fitina da rigima ba naku bane, a yi haƙuri. Kuma daga cikin abin da muke gode ma Allah a kansa shine ba wani yanayi da Allah yake dawwamar da shi face sai Allah ya kawo canji. Da haka muna muku wasiya, abu na farko da yin haƙuri. Ku yi haƙuri, ku ɗauka wannan abin jarabawa ne. Allah ya faɗa a Ƙur'ani, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu isbiru, ya ku masu imani, Allah ya ce isbiru, ku yi haƙuri. Mata kun ji? ‘Yan Najeriya kun ji? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kun yadda kuna da imani?
In ma baki da imani, ki roki Allah ya sa ki ciki. Allah ya ce isbiru, ku yi haƙuri da yanayin da ake ciki, ku yi haƙuri da halin da ake ciki. Kun yi ma Allah alƙawarin za ku yi haƙuri? Za ku yi haƙuri? Duk wacce ta yi alƙawari, ko ba a kawo abin da za a dafa ba, za ta yi haƙuri ta ɗaga hannu ta ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, matan nan sun yi alƙawarin za su yi haƙuri da yanayin da ake ciki. Allah, muna roƙonka, duk wanda ba su da shi a ciki, Allah ka azurta su. Allah ka wadata su. Masu shi, Allah ka ƙara musu. Waɗanda mazajensu ba su da shi, ya Allah, Allah yau in sun fita, Allah ka ba su. Allah ka ba su na yau, Allah ka ba su na gobe, Allah ka ba su na jibi, Allah ka ba su na kullun kullun, ya Allah. Ya Allah, matan nan sun yi alƙawarin yin haƙuri, Allah ka azurta su da su da mazajensu. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru, Allah ya ce ya ku masu imani, ‘'yan Najeriya, mata da maza, Allah ya ce ku yi haƙuri. Isbiru wa sabiru. In kun yi haƙuri, ku ƙara yin haƙuri akan haƙuri. An gane ko? Ba haƙuri ɗaya ake ba. Idan an waye gari yau babu, ki haƙuri, gobe ma babu, a yi haƙuri. Za mu yi? Sai Allah ya ce wa rabitu, kuma ku tabbata a cikin yin haƙurin. Akwai haƙurin da mutum sai ce ya gaji, to karki ce kin gaji. Isbiru wa sabiru wa rabitu, a dawwama, a samu sabati akan yin haƙurin. Bahaushe ya wata karin magana ya ce mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romansa. Kun ga wannan karin magana ne na Bahaushe, amma ai ba zai yiwu ba a dafa dutse har ya dahu a sha roman. Amma me yake nufi? In dai kana da haƙuri, to za ka ci ribar wannan haƙurin. In dai aka ɗau lokaci kai haƙuri, za ka ci ribar haƙuri. Isbiru wa sabiru wa rabitu. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku samu rabautuwa. Allah ka saya mu daga cikin masu rabautuwa. Abu na biyu, bayan mun yi haƙuri, mu sani cewa wannan jarabawa ce, kuma sunna ce ta Allah dama ya jarabce mu. Ya riga ya yi alƙawari, sunna ce tashi ya jarabce mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana sai ya jarabce mu da yunwa da talauci.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Suwaye masu haƙurin?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المتقون.
Wa ulaika. Ulaika humul muhtadun.
وأولئك هم المهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a wannan ayar cikin suratul Baqara. Allah ya ɗau alƙawari, Allah ya ce wala nabluwannakum, haƙiƙa tabbas inji Allah, Allah ya ce sai na jarabce ku. Allah ya ce sai na jarabce ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na wato ainihin tsoro. Allah ya gaya mana, Allah ya yi alƙawari tabbas dole sai ya jarabce mu. Kuma ga cikin abubuwan da zai jarabce mu sai ya faɗi wasu daga ciki. Allah sai ce bi shay'in min al-khawfi, Allah zai jarabce mu da wani abu na daga tsoro. Tsoron ma ba duka ba, za a waye gari wani ɓangaren suna cikin zaman lafiya, wani ɓangaren kuma suna cikin tashin hankali. Yanzu wannan karatun da muke ciki, wallahi akwai gurin da ba zai yiwu ba. Taron mata haka ba zai yiwu ba, saboda babu zaman lafiya. Mu kuma yanzu nan ba ma tsoron komai duk duniya a nan gurin da muke zaune, hankalin mu kwance, ba abin da ya dame mu in ba zufan nan ba, rashin fanka. Wasu barayi sun zo sun kwashe, Allah ya shirye su.
Kaga Allah ya ce zai jarabce mu da wani abu na tsoro. Yana daga cikin abin da na faɗa ranar Asabar a wani munasaba irin wannan. Jarabawa duk da Allah ya ce zai yi, Allah baya nufin i jarabci al'umma ga baki ɗayansu, sai dai wani ɓangare, wani ɓangare kuma Allah zai ba su mafita. Duk yadda ake tsananin nan da yadda wasu ke kwana ba su ci ba, wallahi wasu kuma a gidansu abinci har turewa suke yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan ma nau'i ne na rahama. Yadda duk baka da shi, in ka je wani gidan kuma sai ka samu, in ka kira wani naka sai ka samu. Wannan nau'i na rahama ne. Inda Allah ya ga dama sai ya zama wanda zaka kira ma ya taimaka maka shi ma bai da shi, kowa a taru babu, kaga bala'i yayi yawa. Amma cikin rahama ta Allah sai ya zama na duk abin da zai jarabce mu sai ya zama wani ɓangaren ma bai ma san da jarabawar ba. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da yunwa, irin yunwa da ake ciki. Yanzu nan nake ba wa Man Jamil wani message, wani ba Allah ya ce an kwana musu ana ruwa kuma wallahi tallahi sun tashi ba abin da za su ci. Ni sai ma ga kuma yara, kuma ni wallahi ban ga message din ba ma sai da na zauna yanzu nan na buɗe waya, tunda ina kan hanya ni ban tsaya duba abubuwa ba, ina buɗewa yanzu na ga message din nashi, ya ce wallahi tallahi sun kwana ana ruwa kuma babu abin da za a ci, kuma ga yara. Muna roƙon Allah ko ba mu bashi abin da zai ci ba, muna roƙon Allah ya bashi mafita. Kuma wallahi nan ba ko suna babu, ban san kowaye ba wallahi. Allah ya bashi mafita, Allah ya bashi abin da zai ci da iyalansa. Mu ma Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana, ya kuma ya ƙara mana. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali, da samun tawaya na arziki na dukiya. Yau fa wanda yake da shi shi ma ya koma kamar babu. Mai ɗan sana'a wanda ya ga yana da shago ko yana aiki, shi ma da ƙyar yake rayuwa. Abin da za ka siyo da ka ci riban naira 2,000, yau in ka siyo sai dai ka ci ribar 500 ko 200. Ribar ta matse saboda abubuwa sun yi tsada. Ka zauna ka ce ba za ka yi sana'ar ba kuma ci ya gagare ka. Wal anfusi, da samun tawaya na rayuka, hatsarruka sun yi yawa, ta'addanci, kidnapping. Ku duba abin da yake damu mu a ƙasar mu. Ɗan Najeriya ya zo ya kashe ɗan Najeriya, ɗan arewa ya kashe ɗan arewa, musulmi ya kashe musulmi ɗan uwansa. Ka gani ko? Allahu akbar. Ta ce ga ta nan guduwa ta yi, an fasa ɗakin, ta fasa ɗaki ta gudu, an zo za a kama ta.
Allah ya ƙara tsare mama.
Allah ya ƙaro mafita. Abin da yake faruwa kenan. Shi yasa wannan matsalolin da kuke gani na tsaro, za mu zo mu faɗi mafita a gaba. Daga ciki sai an tashi da addu'o'i. Insha Allah za mu zo mu bayani a gaɓoɓinmu na ƙarshe. Allah ya kawo mafita. Matsalolin da ake fama da su kenan. Tashin hankali yayi yawa. Wal anfusi wa thamarat, da samun matsala na 'ya'yan itatuwa. Yanzu damuna gaba ɗaya da yawa wasu guraren yanzu haka rashin ruwa ya hana amfanin ya kai. Wasu guraren kuma barayi sun hana a yi noman. Kwanan nan kun ga wani bawan Allah da ya je yana noman, a gonar suka kira shi suka sare mai hannunsa. Suka sare wannan kusurwa, wannan gaba gaba ɗaya. Da suka sare suka ce ya ɗau hannun kuma ya tafi da shi. Ya ɗau hannun ya riƙe, fatanya su suka rataya mai ita a nan. Hannun nashi mai lafiya suka ce ya riƙe wannan guntun hannun da suka gundule mai. Suka ce ya koma gida. Abin da suke nufi yanzu kaga wani zai ƙara zuwa gonar? Kaga dole kowa ya ba amfanin gonar. Koko kaga dan uwanka ya dawo da hannu, ya riko hannunsa a hannunsa, kai zaka je gonar gobe? A Najeriya ne ake wannan. To muhalli shahid sai Allah ya ce wa bashir sabirin. Wannan jarabawoyin duka ƴan uwa Allah ya ce ku yi, Allah ya ce mu yi bushara ga masu yin haƙuri. Wanda duk yayi haƙuri Allah yana mai bushara. Mai busharar abu na farko, wannan bala'in ba zai dawwama ba. Abu na biyu, in ka yi haƙuri za ka samu sakamakon aljanna. Wa bashir sabirin, su waye masu haƙuri? Allazina idza asabatuhum musiba, Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan musiba ta same su sai su mayar da al'amuransu zuwa ga Allah, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai su mayar da al'amuransu zuwa ga Allah Maɗaukaki, shi ya kawo musu kuma shi zai ɗauke musu. Sai su nemi mafita a gurin Allah. Boka ba zai iya ba. Wai wani ya je gurin wani boka neman magani, sai a ce boka ya tafi gona. Da yake yana da hankali sai ishiru ce, a boka yana zuwa gona? To in haka ne shi ma bai da maganin abin da na zo nema gurinsa. Ai kamata yi a ce boka baya zuwa gona, kamata ce ai a ce boka bai zuwa kasuwa, kamata ai a ce boka bai zuwa gurin aikin komi. Saboda me? Shi fa yana ma wasu kuɗi, ai ya kamata yi wa kansa wa kuɗi. Yana ma wasu mafita, ya kamata yi wa kansa mafita. Amma mutumin da har yau yana zuwa gona, ai shi ma matsalar shi bata warware ba. Haka ne ko ba haka bane? Dan koma Jamilu ko yana noma, ina ga sai dai ya tura da kuɗi a mai aiki. To amma haga a ce boka ya tura ya tafi gona da kansa, kaga ai bokanci baya yi. Wa bashiri sabirin, Allah ce ku yi bushara ga masu haƙuri. To ita jarabawa sunna ce daga cikin sunnar Allah da ke jarabtar mu. Allah rama ka kawo ayoyin gaba ɗayan sai mu ga waɗanda za mu iya ɗauka. Wani gurin Allah ya ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in.
Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Wani gurin yace alif lam mim ahasiban nasu.
ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
ولقد فتنا الذين
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الذين آمنوا وليعلمن الكاذبين.
Wani gurin Allah ya ce an hasibtum an tadkhulul janna.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Me ya same su? Allahu akbar. Wani gurin ya kuma cewa an hasibtum an tadkhulul janna.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم تأويل ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الكاذبين ويعلم الصابرين.
Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. ويعلم A takbir. Waɗannan ayoyin jama'a ya ku al'umma suna ishara zuwa ga jarabawoyi da Allah maɗaukakin sarki yake jarabtar bayi. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa dama ya halicci wannan rayuwar ne kawai ba don komai ba sai don ijarabce mu. Shi yasa idan ki kalli sunnar rayuwar za ki ga kamar jarabawa ba ta ƙarewa. Dan cewa i allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halicci mutuwa da rayuwa ne kawai ba don komai ba sai don jarabawa. Dan Allah ya jarabce ku. Da jarabawar sai i gane wane ne a cikin ku zai kyautata aikinsa zuwa ga Allah. Idan ya samu jarabawa ya faɗi magana mai kyau ga Allah, ya faɗi magana mai kyau ga wato ainihin tsari da mai ladabi. Wani in ya samu jarabawa bai iya magana mai kyau. Allah ya yi halitta ne Ya tsara akwai rayuwa, akwai mutuwa saboda jarabawa. Don mu kyautata ayyukanmu. Idan an shiga jarabawa, ku koma zuwa ga Allah. Ku kyautata ayyukanku zuwa ga Allah.
يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Kun gani, Allah ya ce awala yarawna, wai ba kwa gani, annahum yuftanuna fi kulli amin. Allah yana jarabtar ku a kowace shekara. Kun san akwai shekarar corona, akwai shekarar lockdown,
akwai cash down,
akwai shekarar cash down, akwai shekarar Ebola, akwai shekarar Boko Haram, akwai shekarar kidnapping. Haka ne ko ba haka bane? Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Wai ba kwa gani Allah yana jarabta ku a kowace irin shekara, kowace irin shekara ta jarabawa. Wannan shekarar kuma muna shigo ta ta 2023 sai ta zama shekarar subsidy. Haka ne ko ba haka bane? A an janye tallafin mai, masara ta ƙara kuɗi, shinkafa ta ƙara kuɗi, wake ya ƙara kuɗi, gero ya ƙara kuɗi, dawa ta ƙara kuɗi, rake ma ta ƙara kuɗi, manja ya ƙara kuɗi, komai ya ƙara kuɗi.
Dankali, rogo, masara.
Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Wai ba kwa ganin Allah yana jarabtar ku a kowace shekara so ɗaya ko so biyu, jarabawa ɗaya ko biyu, kowace shekara da irin jarabawa da take zuwa. Summa la yatubuna wala hum yazakkarun. Kuma har yanzu ba za ku tuba ba, ba za ku kaskantar da kanku koma gurin Allah ba, ku tsaya ku yi makanku karatun ta natsu. Kowa ije yi nazari iga me yake yi. Wannan Allah ya jarabce mu, wai me muke yi a Najeriya ne da mu shiga wannan jarabawar? Ya mu 'yan Najeriya, mutanen Zamfara su yi nazari me suke wa Allah da ya jarabce su da wannan jarabawar. Na Sokoto su yi wannan tunanin, na Katsina su yi wannan tunanin, 'yan Kaduna su yi wannan tunanin. Mu yi nazari me muka yi wa Allah ya jarabce mu da wannan yanayin da muke ciki. Thumma la yatubuna wala hum yazakkarun. Shine ayyukum ahsanu amala, ku kyautata ayyukanku zuwa ga Allah. Kowa ya gyara alakar shi da Allah, ya tuba, ku ga yadda Allah zai kawo mana mafita. Allah ya faɗa mana yace alif lam mim ahasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wai Allah mutane suna tsammanin a ƙyale su kara zube dan sun ce sun yi imani ba tare da jarrabawa ba, ba tare da an turo muku subsidy ba, ba tare da an turo muku cashless ba, ba tare da tsadar rayuwa ba, kawai don kun yi imani don kuna musulmai sai a ƙyale ku babu jarabawa. Allah ya ce ba haka sunnar Allah take ba. Walaqad fatanna allazina min qablihim, an jarabci waɗanda suka zo kafin na yau. An jarabci annabi da kansa, kin san ko annabi ya fi babanki. An jarabci sahaban annabi, kin san ko sun fi mazajenku. An jarabci al'umma da suka gabace mu wanda sun fi mu nagarta da imani da komai, an turo musu jarabawa. Walaqad fatanna allazina min qablihim, bari ku ji da jarabawa ne, fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibina. Da jarabawa ne Allah yake bayyanar da masu imani na gaskiya, sai ya bayyanar da masu imani na ƙarya. Wallahi da jarabawa ne miji mai gida yake gane matar da ta kaso shi don Allah ko ta yi soyayya da shi don Allah. Duk matar da dama ba don Allah ta so mijinta ba, ba a so ba sun gina soyayya su bane tsakanin mawaddatan wa rahama, to in an samu irin wannan jarabawa nan ake ganewa yanzu. Wata fa yanzu jarabawa wannan da ake ci gani take kamar ma shi ijaba kansa. Wallahi Malam Jamilu, na rantse da Allah ba za a rasa ba a nan gurin, sai dai da yake ɗalibanka su kullum kana musu karatu, amma kila akwai wacce sai da ta yi rigima da mijinta akan kuɗi, akan cefane, wallahi sannan ta fito garin karatun nan. Za a iya samu fa, za a iya samu fa ta a cikin waɗannan ɗaliban na Malam Jamilu.
Sai da ta yi hayaniya da mijinta ƙila sannan ta fito. Za a samu ko ba za a samu ba? Don Allah, za a samu ko ba za a samu ba? Za a samu. Kaji da kansu sun amsa, malam.
Amma dai ba su da yawa, 'yan
Sai dai 'yan kaɗan ne, ba su da yawa. To jarabawa daga nan ake gane mata ta gari, mace ta ƙwarai, mai tsananin biyayya wa miji, mai son miji don Allah. Idan ya dawo babu, ya ce a yi 'yan dabarbarun da a samu, sai ce to ba komai, Allah ya rufe asiri.
Allahu Akbar.
Wallahi na ga irin wannan matar wancan satin. Matan ma malama ce. Mijinta ya zo ya same ni wajejen ƙarfe 1, sai ce min, "Malam, kaga malama a makaranta?" Na ce, ce wallahi daga ni har ita ba mu ci komai ba. Ce wallahi abin da ya rage jiya muka tashi da shi, ni da ita muka ce to a ba ma yaran mu mu haƙura. Ta haƙura, ta fito, ta fita ka aiki, ta fita makaranta. Shi ne ya zo ya ban labari don in ƙara jinjina mata kuma in ƙara godiya irin yadda su haɗu shi da ita suna rufa mu kansu asiri. Ta ce to su haƙura, yaran su ba su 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 ci, ita ta fita, shi ma ya fita, Allah ya ba su mafita. Wallahi haka suka fita. Ke za ki yi haka? Akwai masu yin haka a cikinku? Su ba ma yara su su haƙura? Kuna yi? Duk wacce ta san tana haka ta ɗaga hannu da ce Allahu Akbar. Allah ya sa sakamakon ku gidan aljanna ne. Su ba yaran su su haƙura. A takbir. Wani abu da ke daban sha'awa, wasu sai su ɗanyi dabarbarun da za a samu a ci. Wallahi akan samu macen da take da imani da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Allah, tsakaninta da mijinta. Wallahi in an ɗanyi 'yan dabarbarun ta samu abin da za ta ba mai gidan, ita ta ma haƙura, saboda ta ga ya sha wahalar rayuwa, ya dawo ba a samu ba kuma ba a ci ba. Ita ta bashi, ta bashi, ita ta haƙura. Akwai irinsu a nan? Kai, a nan malama ki ji tsoron Allah, wai har da daga hannu ta yi haka, ki ba miji ki ke ki haƙura. To Allah ya saka muku da gidan aljanna. To wannan shine hankalin da ya kamata kowa ya kama a shiga taitayinsa. Da nan ne ake gane jarabawa. Allah ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibina. Da jarabawa ake gane matar da take son mijinta son ƙarya, so da ma na ƙarya ne. In an shiga jarabawa da nan ne ake ganewa. Shi yasa matan sahabbai, Allah ya ƙara yadda zuwa gare su, suke ce da mazajen, idan ka fita mai gida in baka samu halal ba, kakka dawo mana da haramun. Za mu iya haƙuri da yunwar duniya, amma ba za mu iya haƙuri da wutar jahannama ba. Yunwar duniya tana da lokaci. Kwanan nan wata mata da yaranta sun mutu saboda yunwa. In tana da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Allah, wannan mutuwa sun yi shahada, za su tafi aljanna. Yunwa ta ƙare ko ba ta ƙare ba? Ta ƙare. Wahalar duniya tana ƙarewa. Yana daga cikin abin da ya kamata ku sani, ita wahala a duniya tana ƙarewa. Amma in ki kuskura kika ƙi bin Allah, ki ƙi bin aure, ki ƙi bin iyayenki da miji da abin da ya kamata, ki auka wahalar lahira, ita kuma har abada ne. Allah ka tsare mu. Allah sai ya ce, am hasibtum, wai in tsammani kuke ya ku matan Maraban Jos, ya ku matan Najeriya, an tadkhulul janna, ku shiga aljanna ba wahala, ba yunwa, ba talauci, ba jarabawa. Walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum, bayan abin da ya zo ma waɗanda suka zo kafin ku, ku bai zo muku ba, kawai sai ku shiga aljanna ba wahala. An gaya muku a banza ake samun aljanna. Jarabawa da ta zo ma na farko bai zo muku ba.
Kamar wata mata ta tambaya ta ce wacce irin jarabawa su shiga dan mu ma mu ji, sai Allah ya ce masathumul ba'asa'u. Alba'asa'u ta shafe su. Kun san me alba'asa'u? Kun san me alba'asa'u? Ba ku sani ba. Alba'asa'u subsidy. Ah, alba'asa'u ne. Cire tallafi alba'asa'u ne. Yunwa alba'asa'u ne. Talauci alba'asa'u. Kashe-kashe alba'asa'u. Shi yasa idan ka duba tafsiri malamai ko da Ibn Kasir ƙarƙashin wannan ayar za a ga sun fassara da alba'asa'u da fassarori masu yawa. Akan fassara alba'asa'u da shadidul faqari, tsananin talauci. Allah ya jarabci sahabban annabi da shi annabin da talauci matsananci. A kwana ba a ci ba, a kuma kwana ba a ci ba, kuma a fita dole. Dole kuma a fita a yi karantarwa, dole kuma a fita a yi da'awa, dole a fita a yi aiki. Masatumul ba'asa'u, tsananin talauci. Masatumul ba'asa'u, wasu malamai sukan fassara shi da wato ainihin shadidul maradi, rashin lafiya. Wani bawan Allah ne, Allah ya saka mai da alkhairi. Malam Jamilu.
Na'am.
Taliya ya bayar kwali ɗaya, kaga ai babu yawa.
Eh, na hango kana rarraba.
Kwali ɗaya.
Da amma ke sun kisa kawo.
Kwali ɗaya. Abin da ya kamata masu arziki su riƙa yi kenan. Ya ce don Allah a samu mata waɗanda a san mabukata ne a basu. Allah ya saka mai da alkhairi. Na rantse da Allah, lokacin da ya ba da taliyar, ko ni in na kai ta gidana, ko ni ban da taliyar a gidana, amma tun da ya ce a ba mu mabukata wanda su fi ni buƙata ne, wallahi ko guda ɗaya ban kai gidana ba. Don wallahi ko ni sai je na sai taliyar da abubuwa na kai wala.
Allah ya taliyo mana alheri.
Abin da nake so in baku labari cikin bayanin, wallahi malam, ciki akwai matar da muka taso ta zo ta karɓi taliyar. Wallahi kwanan su 6 a kwance ita da yatta, ba su da 500 ɗin da za su siyo magani a kemis, ba wai a je asibiti ba. Kuma ta ce mana a kwana 6 nan, billahi allazi la ilaha illa hu, ba ta haɗa wuta ba wai da sunan ta ci abinci ko su dafa abinci. Sai dai can in an turo mata daga makota an dan taimako mata na safe, can kunu da yamma, ta dan sayo kunu da yamma ta dan bawa yara, a dan sayo wannan, amma dai ta yi girki kwana 6 ba ta yi ba. Tsananin talauci da rashin lafiya akan kira shi alba'asa'u. Alqatlu akan kira shi alba'asa, kashe-kashe ya yawa ko ina. Talauci da kisa da rashin lafiya yawo mutane yawa. Shine abin da ya shafi sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Masatumul ba'sa'u wad-darra, da cutarwa, ga talauci ga cutarwa daga hannun abokanan adawa, abokanan gaba. Masatumul ba'sa'u wad-darra, cutarwa iri-iri. Yanzu an shiga wani yanayi, kuna ku biyu gurin mijinki, ke Allah ya sa kina dan abu da za a iya dafawa, kishiyarki ba ta da ita, kuma mai gida bai iya kawowa, ki haƙuri in ki zuba ki bata, ko da ba kwa shiri. Eh mana, wallahi wata yanzu ita ce girki a gidan, ba mijin ba, kuma tunda ba ta shiri da kishiyar ba za ta zuba mata ba. Wannan arzikin Allah ne ya baki, kuma in ya ga dama zai karɓe, in ya ga dama zai mai da shi hannun kishiyar. Haka ne ko ba haka ba ne? Mutum nawa ne a shekarar ta gabata masu arziki da yau ba su da komai? Ki ji tsoron Allah. Masatumul ba'sa'u wad-darra wa zulzilu. Allah ya ce an motsa su, an girgiza su, an tayar musu da hankali da jarabawoyi daban-daban. Ana cikin wata a fada wata, ana cikin wata a fada wata. Akwai mutumin da ya kai matar shi asibiti, ya ce kuma wallahi kwanan su 3 ba su ci abinci ba, kuma gashi inda an tafi asibiti ya ma rasa da wanne zai ji.
Hatta ya kula rasulu wallazina amanu, ba wai ku 'yan Najeriya ba, har sai da ta kai manzon Allah da shi da masu imani suna cewa mata nasrullahi, wai yaushe Allah zai taimake mu? Jarabawa ta yi jarabawa. Mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Yaushe Allah zai taimake mu irin wannan jarabawa? A ce Buhari izo yi abin da ya gama, a ce wai gwara Buhari. Don Allah akwai matsala ko babu? Wai yanzu wai an fara cewa wai gwara Buhari. Wai wani ya ce wai a ce Buhari ya dawo amma a ja mai kunne, wani ya ce kan ma a ja mai kunnen, a bar shi haka kawai, a bar shi da halinsa. Mata nasrullah. Allah sai ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qaribun, nasarar Allah tana kusa, tana kusa. Duk inda ku ga jarabawa, nasara na kusa. Inna ma'al usri,
إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Sayaj'alullahu,
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Sunna ce ta Allah, in ku ga sau tsanani, sauƙi na nan zuwa. Duk inda ku ga tsanani, sauƙi na mai. To a ƙarshe lokaci ya riga yayi. Aka na makallahu. Ina ga an ce saura minti 5, kuma za mu je masallacin Juma'a. Mafita guda ɗaya za mu haska ko biyu, shine addu'a. Daga cikin hanya bayan mun koma mun kaskantar da kanmu gurin Allah, to daga cikin hanyar da ake samun sauƙi akwai addu'a. Addu'an nan ina nufin yi ma kawunan mu addu'a da yi ma shugabanni addu'a. Kar ku tsitsine ma Bola Ahmed Tinubu, kar ku tsine ma Shatima, kar ku tsine ma gwamnoninku, ku yi musu addu'a mai kyau. Kun san ku tsine musu za ku ƙara zama cikin bala'i ne? Kun san da haka ko ba ku sani ba? Kar ku tsine musu, ku yi musu wa? Ku yi musu addu'a. Sannan in ka yi tsinuwa yanzu kwata-kwata ko wata 5 ba a yi ba, kai ba a ma cika kwana 100 ba, ina ga kwanansu 91 ko da 2. Akwai sauran aiki ko babu? Ku yi musu addu'a ta mai kyau, ku yi musu addu'a ta gari. Waɗannan shugabanni namu, ya Allah ka sa su fahimci halin da muke ciki. Ya Allah, muna roƙonka Allah, inda suke kan kuskure Allah ka dawo da su daidai. Ya Allah, yadda muke son su Allah ka suwa su ma su so mu sama da haka. Addu'a da za ku yi ta yi kenan, Allah ya dawo da zukatansu. Kun ga Alhaji Ahmad Bola Tinubu musulmi ne, yana da haƙƙin mai addu'a ko bai da shi? Mataimakinsa Kashin Shatima musulmi ne, yana da haƙƙin mai addu'a ko bai da shi? Na uku, National Security Advisor Alhaji Nuhu Ribadu, shi da shugaban security, National Security Advisors, musulmi ne shi ma ɗan arewa, yana da haƙƙin mai addu'a ko bai da shi? A sanar da aka zo aka zaɓi shugaban kwamitin tsaro na sanatoci, sai aka zaɓi Alhaji Shehu Buba daga Bauchi, musulmi ne shi ma, yana da haƙƙin mai addu'a ko bai da? Da azo naɗa ministoci, ministan tsaro sai aka ɗau ɗan Badaru, tsohon gwamnan Jigawa, aka ba shi ministan tsaro, musulmi ne, yana da haƙƙin mai addu'a ko bai da shi? Ƙaramin ministan tsaro sai aka ɗau gwamnan jihar Zamfara, tsohon gwamna Matawalle, aka mai ƙaramin minista na tsaro, shi ma musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Suna da haƙƙi duka mai musu addu'a ko ba su da shi? To don haka mu roƙi Allah waɗannan mutanen, ya Allah kar ka kunyatar da su. Dukkansu musulmai ne ya Allah, gashi an ɗau nauyin al'ummar Najeriya musamman ɓangaren tsaro an ba su. Ya Allah muna roƙonka Allah kai riƙo da hannayensu. Allah ka sa a samu sauƙi da sassauci na yanayin da muke ciki a hannunsu. Addu'a da ya kamata mu ta yi kenan. In ba da addu'a ba, ba za a samu sauƙi ba. Jama'a mun fahimta kuwa? Inda tsaro ya fi tsanani a ƙasar nan yankunanmu ne na arewa. Jihar Zamfara kaɗai inda za a yi maganin tsaro, to muna sa ran duk sauran jihohin in Allah da an yi maganin.
Allah ya sa mu dace. Abin da mu yi na daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda mu na kuskure Allah ya yafe mana. Mu ci gaba da yi maka sa addu'a. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A takbir, a takbir. To, mun saurari karatu daga bakin malaminmu kuma abokinmu Sheikh Malam Usman Hamza Albayan Abuja, amma ɗan Kaduna ne. Ka ku ji ina cewa Abuja ku ɗauka ta ne, a ɗan Kaduna ne, namu ne. To muna roƙon Allah ya saka mashi da alkhairi. To muna ta ƙoƙari mu tsaye da malam. Iyaye mata, na jinjina muku gaskiya, kun zauni ƙwarai da gaske, kuma gashi abin da zafi, sanadiyar da bamu ɗauko janareton mu tada ba, gaskiya fankokin an riga an samu na ƙasu. To wannan ta sa bamu kunna ba, a yi haƙuri da zafi da aka sha insha Allahu. Kuma dama karatun ɗan taɓawa ake yanzu kaɗan, sai a je a nemi ɗan abin da za a me sai a taɓa. Allah ya taɓo mana alheri. Zan miƙa abin jawabi zuwa ga shugaban majalisar malamai Malam Umar Wali, shugaban majalisar malamai na wannan gari namu mai albarka, ya halarci wannan majalisi. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah Ubangiji jagoranci da ake ta yi ana ta ɗora mu akan hanya, Allah Ubangiji ya ƙara malam lafiya. Allah Ubangiji ya ba malam mota wanda zan rika tuƙa shi muna zazzagaya muna tafiya wa'azi. Ba ku ce amin ba yanzu, ba ku so mu samu. Allah ya gafarta mana. Don haka akar makallahu, bismillah shugaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب الله عز وجل، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، عبد الله ورسول الله. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته قولا وفعلا وعدلا وإحسانا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا عباد الله، أحييكم بأحسن التحية وهي السلام عليكم ورحمة الله. Bayan gaisuwa ta addinin musulunci kamar yadda ta gabata, muna farin cikin halartar yan uwa bayan Allah kasancewa mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci da aka ya kasance duk ranar Alhamis da Juma'a nan ne majalisin dan uwa abokin aiki Malam Muhammad Jamilu Kabiru Gombe Kaduna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da mu da ku da shi Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sannan dan uwana da ya kawo mana ziyara cikin wannan gari mai albarka, Allah muke roƙo yanda ya zo lafiya Allah kuma da shi lafiya, yanda ya ƙoƙari ya karantar da mu Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Wasu za su yi mamaki na ce dan uwana kai da jin muryan ka san ba na Kano bane, wallahi ka san ba na Kano bane, da jin Hausar kai ka san na Madina ne. Allah ya datar da mu. To malam yayi mana karatu, abin da ya ƙara kama kai a hankali na shine karatun malam na ƙarshe da ya ce mai ma 'yan uwa shugabanni addu'a. Ƙwarai ƙwarai mu ma akan wannan fahimtar muke. Mun taɓa kawo misali muka ce a samu homa a cika ta da mutane ga ta sabuwa, a cika ta da fasinja tam, a sa fetur lahiya lau, a kwararri hanyar da aka gyara, sai da ya kai ta har ƙarshe har kwano, sai a samu wani fasinja a baya ce direba, sai direba ya ce na'am, ya ce Allah sa ta gaba ya fashe, Allah ya sa ya hatsari ta kulu kulun kubura da mu. Don Allah ya za ku ɗauki hankalin wannan? Ai mai hankali ne ko? Bai da hankali? To duk wanda ya zagi shugaba, shi shugaban shine direba, mota homa ɗin ita ce Najeriya. To kana ciki kuma ka zagi direba, kai fatan tofin alatsi ne? Ai hadda kai kanka kaiwa, hadda kanka kaiwa. Allah ya datar da mu. Malam Allah ya saka da alkhairi. Sannan abu na biyu da na ɗan kamcarin cikin maganarsa da ya addu'a ta musamman ga 'yan uwa mata wanda za su iya yin haƙuri da cikin su, su da mazajensu su ba 'ya'ya.
Kwarai, duk abin da za mu yi mun ce dama alga alga mu. Sayyidina Ali radiyallahu anhu arda da Sayyida Fatima radiyallahu anha wa ardaha sun yi hakanan, su ba Hassan da Hussein su hakura. Sannan a nan Afirka, a Afirka ma makwabtanmu Niger, duk mutumin da ya san suwaye ake kira ƙabilun buzaye, buzuwa za ta tashi tana jin yunwa da ita da ‘'ya'yanta, amma aka ɗunɗuma tuwo, sai sauran tuwo sai a ba mijin, saboda shi ne zai je ya nemo. Su da ‘'ya'yansa zauna su ta la haula wala quwwata illa billah, su saurare dawo. Kun gani haka in kun yi ma alga alga ku, in kun yi alga alga ku. Abu na uku, abu na uku a gurguje, ‘yan uwa, abu na uku a gurguje, malam ya ce babu abin da za mu tunkara irin istighfari. Wallahi ayyukanmu ne su ne jagororin sun ya mu shiga cikin wannan wahala. Duk abin da kike tunani a kwakwalwanki zamanin wani annabi ya yi, a wannan zamanin annabin ana irin shi, akwai ma ƙari. Me yasa nace akwai ƙari? Dan me aka hallaka jama'a Annabi Lut alaihi salatu wassalam? Dan me aka hallaka? Ba lawaɗi ba, ba fashi da makami ba, ba kiwon kanar ba, ba askin banza da yara ke yi ba, ba zazzago da wando ƙasa ƙasa da yara da samarin suke yi ba. Mu yanzu nan ba a yi. To akwai abin da ka ba irin da aka aikata a yanzu ba shi a lokacin Annabi Lut alaihi salatu wasalam, shine mace ta je wa mace yar uwarta. Ba a taɓa samun wani annabi ko manzo da aka al'ummar suke ba sai wannan al'umma tamu. Don haka duk al'umman da suka gino a riba ba za su zauna lafiya ba. Al'umman da suka gino a zinace-zinace ba za su zauna lafiya ba. An kama wanda ya zina da kanuwarsa, an kama wanda ya zina da yayarsa, an kama wanda ya zina da yarsa na cikinsa, an kama mutumin da ya sanya wa mahaifiyarsa ƙwaya ya zina da ita. To yanzu me ya rage? An kama zina da matan makwabci, an kama wanda ya zina da ɗan tsoho ɗan shekara 70 ya zina da yarinya ɗan shekara 5. Yanzu me ya rage mana? An tona Allah, an tona Allah, akan tonan Allah ma ake. Allah ya sauka, Allah ya sauka. Wallahi babu lokaci da akwai ta'aliki, akwai ayoyi da hadisai wanda ya kamata in goyawa malam baya, in ƙara ƙarfafa maganar malam, amma babu lokaci don za mu tafi da shi masallacin juma'a kamar yadda kuma kuka samu wannan nasiha, su kuma mazajen ku za su samu a fure hutuba insha Allah rabbul alamin. Allah muke roƙo da mu da shi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, dukkan buƙatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, mu kuma in namu ya zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Allah ya saka da alkhairi shugaba, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, muna godiya. An Allah ya so ya da na san iyaye mata an yi ƙoƙari gaskiya, Allah ya saka muku da alkhairi, an zauni ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Akwai ki wadda wata ta yadda ki gashi nan dai wadda wata ta yadda an ta abin nan dai to an zuwa ansa. To insha Allah za mu miƙa ma Faisal ya rufe mana taro da addu'a na nesa da na kusa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Zawarawanmu da ƙannanmu 'yan mata Allah ya auren mana da su, wadda suka shiga mun shiga wannan hali da wannan kunci da muka shiga, Allah Ubangiji ya nemo mana mafita, mu ci gaba da addu'o'i, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Yanda malam kuma ya wannan karatu, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, kowa da bukatun shi na alkhairi Ubangiji ta'ala ya biya mana, Allah ya mana tukuici da gida na aljanna, Allah ya tattara mu ya dura mu ya kuma zazzage mu a gida na aljanna. Malam Faisal, rufe mana da addu'a.
نعم، صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد ورحم محمد وبارك على محمد. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu da aka gabatar mana, Allah muke roƙo da ya ba mu ikon amfani da shi. Shugabanninmu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya mana su. Allah duk inda za su shiga, Allah ka tsayar da hannayensu a manan muna adalci ya Allah. Ya Allah, wannan babban malami namu da ya taso ya zo wannan majalisi mai albarka, Allah muke roƙo da ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah muke roƙo dukkan inda zai shiga, Allah kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Malam Jamilu da yake ƙoƙari duk sati yake gudanar da karatu a wannan majalisi mai albarka, Allah muke roƙo da ƙara ɗaya da gwadogansa akan gidan Allah. Allah muke roƙo duk inda zai shiga, Allah kai shi lafiya ga dawo da shi lafiya. Ga babban malamin Malam Umar Waliyu, shi ma muna roƙon Allah subhanahu wataala Ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah muke roƙo duk inda zai shiga Allah ya kai shi lafiya, dawo da shi lafiya. Tare ga aran ma namu Malam Shur Habilu, shi ma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ma rayuwa albarka. Allah ya bashi mata ta gari tare da mu baki ɗaya da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Ko kuma da kuka zo ku saurari wannan karatu, Allah muke roƙo da mai da kowa gida lafiya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.